Duk wanda ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, to wannan sai ya shiga wuta. Kaga wannan ta hadisin manzon Allah kenan. Duk mutumin da ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, saboda yaye masa wata damuwar da ba mai iya yaye ta in ba Allah ba. Idan mutum ya mutu yana kiran wani wanda ba Allah ba, to wannan mutumin sai ya shiga wuta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ne ya faɗi wannan kalma, ni ma na faɗi tawa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce man mata wa huwa la yad'u lillahi niddan dakhala aljanna. Abdullahi bin Mas'ud masani ne, malami ne, Allah ya kara masa yarda, yana da ilimi ƙwarai. Wato sai ya bambanta ma almajiransa maganar manzon Allah da maganar shi, kar su haɗa maganganun biyu. Ga maganar annabi, ga ta Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce annabi ya faɗi wata magana, ni ma na faɗi tawa. Ga abin da annabi ya ce, duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah sai ya shiga wuta. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ni kuma na ce duk wanda ya mutu baya kiran wani Allah zai shiga aljanna. So kaga na farkon ta manzon Allah ce, na biyun kuma nawa ne. To wannan riwaya guda kenan, shi yake nuna maka cewa kiran wani Allah shirka ne. Me yasa? Saboda hadisin ya taho da lafuzza kashi biyu. Akwai riwaya ta biyu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ya ce man mata yushriku billahi shay'an dakhala nara. Annabi ya ce duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah da wani abu sai ya shiga wuta. Wa qultu ana, ni kuma sai na ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata. Duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da wani abu zai shiga aljanna. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. A riwayar farko ta al-Imam Bukhari, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wanda ya mutu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu yana kiran wani Allah zai shiga wuta. Amma a riwaya ta al-Imam Muslim, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wanda ya mutu yana shirka da Allah zai shiga wuta, in ji manzon Allah. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah zai shiga wuta. Ashe kaga kiran wani Allah shine shirka. Saboda riwayar al-Imam Bukhari ya ce man mata yad'u ghayra Allah, amma a riwayar ta Imam Muslim man mata yushriku billah, sai zama da shirka da Allah da kiran wani Allah duk abu ɗaya ne.